Idan kana ganin ba za ka mutu ba, to ka tuna manzon Allah ya rasu ai. Inda a ce akwai wanda duniya take buƙatar ya zauna dan ya yaye wa al'umma damuwarsu, da manzon Allah ne. Amma Allah sai da ya gaya masa cewa tun kafin ya mutu sai ya mutu, innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Allah ya ce ya Muhammad, tabbas zaka mutu, kuma kowa ma sai ya mutu, kowa sai ya mutu, kullu nafsin dha'iqatul maut, kowa sai ya mutu. Da haka kai ma ya Muhammad zaka mutu. Da haka shi yasa yake cewa fa huwa ghaibukum almurtaqab. Yace ita mutuwa abin da baya nan ne mai dakon ku. Ita mutuwa yanzu ba ta nan ai, ba ta zo tukuna ba, amma tana binka kullum, tana dakon ka, tana binka. Shi yasa mutuwarka kai zaka je ka nemo ta, kai zaka je ka nemo abinka. Mutum ana zaune da shi yanzu a gari haka kawai sai ya ce kai yalla kawai sha'awar tafiya nake yi. Na zaka je ce wallahi ni ma dai yanzu ban sani, amma goben nan kawai zan yi tafiya. Shi ma bai san inda zai je ba. Eh wallahi kuna abokina a Bauchi, mun university tare, al'aban ma da nan basare, amma dai ya gaya mun cewa yana anguwa kaza, bari kawai in kai mai ziyara. A shi ajali ne ke irin Shabin Sheikh. Yanzu waye je nemo ajalin? Wallahi haka yake. Shi yasa ya ce ghaib bata nan, amma a bata nan din kada kai tsammanin bata san da kai ba ne. Tana binka, tana binka. Wa inal ghaib idza talat ghaibatuhu aw shakat aw batuhu. Duk mutumin da ya jima baya nan, ko a mutane, duk wanda ya daɗe baya nan, to kullun tsammani ake ya kusa zuwa. Kun yarda? Duk matafin da ya jima baya nan, cewa ne kwanan shi ne baya nan, cewa wallahi yanzu dai kaga watan shi dai baya gari, amma dai daga yau dai nan muna tsammanin sa. Haka ne? To ita ma mutuwar yadda kaga ta baka shekara 30 kana raye, 40 kana raye, 50 kana raye, 20 kana raye, to tana gaya maka cewa tunda ta baka wannan lokacin bata zo ba.